Da sake saduwa a cikin wannan shiri na Tumbin Giwa Gagara Ƙato Ɗauka, in ji 'yan karin magana, inda a yau muke tare da Dr. Aliyu Ibrahim Kankara, malami a jami'ar gwamnatin tarayya da take Dutsin-Ma, kuma masani akan tarihin Shata, kuma mawallafin littafin Tarihin Shata Mahadi Mai Dogon Zamani, kuma wanda suka yi haɗaka wurin wallafa littafin a Tarihin Shata Ikon Allah. A Dr. Aliyu Ibrahim Kankara, muna maka barka da zuwa a wannan kafa ta Tauraruwar Arewa TV da take nan Kaduna a tarayyar Najeriya.
To, barka ka dai da Lafiya lau.
To, ya ake da jama'a? To, masu kallon mu, kamar yadda muku bayani yau a ni Najib Tsafe zan jagoranci gabatar da shi wannan shiri, inda muke tare da bakon namu Dr. Aliyu Ibrahim Kankara. A Dakta, a ganin cewa an san ka, an san kuma bayanai da kake yi dangane da Alhaji Mamman Shata, a kullum masu kallon mu sukan yi zumuɗi na zagwadin a ganin cewa ka bayar da tarihin Alhaji Mamman Shata. Shin a Dakta, abin da ya shafi waƙoƙi za mu tattauna bayan mun gama tattaunawa dangane da abin da ya shafi farauta da kuma a wayansu ababe na Alhaji Mamman Shata. Shin waƙan nan da aka yi ta ɗan lagai-lagai da ake da bayananta da wasu abubuwa, shin me ne tarihi don waƙa?
Wato abin da ke tarihin ta shine shi ɗan lagai-lagai ya yi tafiya irin wajen tafiya su Ghana da Saliyo wajejen 1956 kafin a ba Najeriya 'yanci. To, kusan akwai lokacin ma da suka taɓa haɗuwa da Shatan a can. 1952, 54, 56 duka sun sha haɗuwa can. Shi safara yake yi. Baka ji ba abin da yake wuce a cikin waƙa, ya je kaza, ya je kaza, ya je kaza, ya je wuri kaza, ya je wuri kaza. Eh, to amma asalin waƙar ɗan lagai-lagai ɗin da ba shi ake ma ita ba. Bushiya ake ma ita.
Bushiya?
I, waƙa ce ta Waƙa ce ta asawara.
Kusa ita ke bushiya.
Wato akwai wata hikima da Alhaji Mamman Shata ke da ita, yana duk waƙar duniya da yake yi yana da dodon hoto.
Wacce yake wankewa.
In yayi waƙa yanzu, kamar ɗaukar hoto ne, sai ya wanke dodon hoton ta sai ya aje.
To.
Kuma dodon hoton ba wai physically ake ɗaukar shi ba, aje a cikin zuciyar shi yake. In ya aje ta, ranar da ya bushi iska sai ya ɗauko dodon hoton ya wanke, sai ya wata waƙa irin wannan. Ita wannan waƙa Ke Bushiya aka yi waƙa ta asawara. Irin waƙoƙin nan na dandali na samari da 'yan mata. Waƙoƙin fage kenan.
Yana karuwa ba ta haihuwar Garba.
A'a, kahin a zo nan. Ke bushiya abu na muyi na muyi adawa. Ke bushiya ita aka yi mawaƙai.
Ba Garba a ciki.
Aishin kenan ba.
Ba lage-lage a ciki.
To sai daga baya sai aka ari wato karin wannan waƙa na Ke Bushiya, sai aka ɗauka sai aka yi ma ɗan lagai-lagai. Ke bushiya ɗan lagai-lagai. To amma wannan bai hana a ɗauko wata waƙa, a ɗauko wata kalma da ke cikin wancan tsohon waƙa a sako ta a cikin wannan sabuwa. Bari in baka misali na biyu. Bawan Allah Mamman Ɗa, teku ikon Allah ce, ita aka fara yi lokacin 1951 da yana zaune a Bakori, da Turawa suka zo suka ɗauke shi, masu kamfanin Badejo Gramophones, suka kai shi Lagos, ya yi masu waƙoƙi suka ɗauka a fayafayi. To daga nan sai ya tafi bakin ruwa kallon teku. To da ya ga ruwa na toroko ya ji tsoro ya gudu, shi dama abun da ya gani shi yake waƙa a kai, tunda waƙa ba wahala take mashi ba. Zantuttuka da za ku yi da Shata kansu zai ɗauka gina waƙa a kan shi, ba abin da ya dame shi. To wannan gudu da ya yi, yaran teku suka ce a dawo, tekun ikon Allah ce, kai ma ikon Allah ne, sai gashi mun zo muna kallon ka. To sai ya ma teku waƙa. Teku ikon Allah ce. Daga baya sai ya ɗauki aron karin waƙa sai ya maida ta kan Mamman Ɗa. Sai wannan sai ta taushe waccan. Waccan kaga ta zama ita ce matattar waƙa wadda ba a ɗauke ta ba a rediyo ko kuma garmaho. Ni a littafi na hikima da ne mata kenan. Mai yiwuwa in wani marubucin ya zo kila akwai sunan da zai bata, amma ni duk waƙar Shata da ba ɗauka ba a rediyo ko garmaho, wuri na sunanta matatta. Ta haifi rayayya. Rayayyun waƙoƙin Shata shine wanda aka ɗauka a rediyo da garmaho da kuma talabijin na zamani kenan. To amma galiban duk waƙar da zaka ji yayi a wannan zamani a rediyo da garmaho, ya taɓa yin wata irin wannan mai salon irin karin wannan waƙai a baya kafin zamanin bayyana garmaho. Saboda haka duk waƙar Shata akwai ya da ƙanwa. Duk waƙar Shata akwai ya da ƙanwa. Ahmadu Doka Mai Kukuma ya ce duk waƙar Shata kamar rubutu ne na alaramma ɗan shekara 80 da haihuwa. Alaramma, mace ta zo wurin shi ta kawo mai ɗa yayayye ta ce kan shi ke ciwo, a rubuta mai ƙul huwallahu ƙafa 33.
Ya ɗauko rubutun allo ya rubuta ƙul huwallahu, nan ya juya ya guda 17, nan ya juya ya guda 18 ko 16. Kaga ai duk iri ɗaya ne ko? To haka waƙar Shata take, kamar rubutun alarama ne bisa kan allo. Irin abin da ya rubuta nan shi zai juya, tunda ai rubutu ne wanda za a wanke a sha.
Mm.
Saboda haka duk waƙar da ya to akwai wata ƙanwata koyarta wadda irin wannan ce, ko ya yi ta a baya ko kuma gaba zai yi ta. Kaga waƙa Indan Musa ma haka. Akwai Indan Musa da aka yi waƙa ta fage ta dandali, daga baya sai tunda ba a ɗauke ta ba a zamanin Garbo, sai ya ɗauke karin waƙa kuma sai mai da kan wannan Indan Musa da aka sani.
Mm.
Mace mai kyan zama kamar kumsa ta ɗan karkace kamar ruwa. To da can akwai wata Indan da ya fara wannan waƙai. Duk waƙar da ya maka za ka ji aron wata waƙa ce ya yi, amma kai ba za ka sani ba, ba dole ba ne sai ya gaya ma. Wata waƙa ce da ya taɓa yi ma wani can daban.
Sai a juya ta.
Wadda ƙarshe bai yi ma ba a ɗauke ta ba a rediyo, za mu zo kan waƙar Bawa ai.
Mm.
To ka ji waƙar ɗan lagai-lagai kenan.
Mm.
Ta bushiya ce aka ɗauka aka maida kan shi, amma wannan ba ta hana a ɗauko ɗaya daga cikin baitutukan wancan waƙa matattai a ɗora kan wannan.
Mm.
Tunda ai ka ji a cikin ɗan lagai-lagai yana cewa ke bushiya.
Mm.
Abu na mun ko jiya na taka arzikin hadama.
Mm.
Eh, ɗan lagai-lagai. To ko jiya na taka arzikin hadama ai duk a cikin waƙar bushiya aka sata.
Mm.
Ko jiya na taka arzikin hadama ai zaman shi ne na ƙetare da yayi.
Mm.
Wannan lokacin da yake zuwa suna ɗiban yalo a garka.
Mm.
Su ci yalo haka su je su ɗibi yalo suna zuwa da su da su Raba Ture.
Mm.
To 1956 akwai nan wata unguwa da ake kira 'Yan Taba a nan cikin garin Katsina.
Mm.
Shi 'Yan Taba yake. Nan unguwar su Ibrahim na Gumi ko kuma nan Abun na Borno take.
Mm.
To ita Abun na Borno ita uwa ce gare shi wajen dangantaka.
Mm.
Amma ba wai ta girme shi ba ne.
Mm.
Ga dangantaka ce ta jini.
Mahaifiya ta ana kiranta matsayin uwa ce kenan.
Uwa ce ke gare, uwa ce gare shi.
Matsayin uwa take.
To duk lokacin da ya zo suna da ɗakuna a na Republic, ita Abun na Borno.
Mm.
Nan wannan hotel na Isuhu Shema. Sufeto Isuhu Shema ɗan doka.
Mm.
To duk lokacin da Shata ya zo zai shiga wurinta, sai ya tarar da ɗan lagai-lagai ya zo ya kawo mata ziyara ɗakin. Shi ɗan uwanta ne.
Mm.
To da daddare a Republic ana wasa cikin 1956 da daddare sai ya ɗauko wannan waƙa ta ɗan lagai-lagai.
Mm.
Abu Garba ubanka alhajin Allah ɗan lagai, sai ta taso ta ce wannan faɗa namu ne dole mu kari. Shata shin dole fa mu kari tunda ɗan nan fa namu ne. Sai ya aje makarin sai ke kake ɗauki mutane sakarkari. Ina kika taɓa ganin karuwa ta haifi ɗa Garba, kuma ina kika taɓa ganin an ba ta ɗa Garba ta riƙe? Wato shegantaka ce juyar da magana yayi. Shi ɗan lagai-lagai ba nema tsakanin shi da Abun na Borno tunda ai yan uwa ne.
Mm. Mm. Mm.
Shi jin haushin shi ya zo zai kai mata ziyara amma tare da ɗan lagai-lagai ɗakin. Shi ne don ya fallasa ya faɗi ma duniya sai ya faɗi wannan magana.
Mm.
Amma ba don wai akwai nema ba.
Mm.
Shegantaka ce kawai tsabata.
Mm.
To kuma da ya faɗi mata haka da baki sai ya ɗauki waƙa kuma sai juya a cikin, sai ya ɗauki kalma kuma sai juya cikin waƙa.
Mm.
To shi ne Abun na Borno ta ce mani tana nan da rai.
Mm.
Ta ce mana ta same shi har gida Funtuwa. Ɗakin Hajiya Binta. Kokowa suka yi. Ta ce sai da suka yi dambe kan wannan waƙai. Ɗan lage-lage da ya ne.
To a Dr. Aliyu Kankara, wannan waƙa ta lage-lage da kuma a waƙa ta Bawa Direba. Shi Bawa Direba na akwai wata alaƙa ne ko Shata shi yakan yi alaƙa ne da direbobi, don ga irin su Umaru Nura da an ce a direbobi ne ko wani abu makamanta haka.
To ai ka san a wancan lokaci babu masu kyauta da alheri kamar direbobin.
A wancan lokaci.
Eh to ai ba kuɗin.
Suke da kuɗi.
Babu kuɗin, babu sana'a, babu kuma aikin yi a arewacin Najeriya. Malamin makaranta na firamare, junior primary school shine tauraron gari. Da shi da limami da ɗan kamasho su ukun nan. Hakimi a gari ko mai unguwa ko mai gari bai ƙulla wani abu sai an kira su. Dole sai da su za a ƙulla wata magana. To saboda haka ba ka da wanda ke ma makaɗi ko mawaƙi kyauta irin malamin makaranta da direba da ɗan kamasho su ke da abin badawa ko kuma mata masu zaman kansu. Saboda haka dole ne Shata ya tarayya da 'yan kamasho da kuma direbobi ko don saboda zirga-zirgar da yake yi na zage. Gobe ba a wancan gari, jibi ba a wancan gari, inda za a tafi ƙasa tsakanin gari zuwa gari a tafi ƙasa, inda za a hau doki a ba Shatan doki ya hau. Inda kuma za a hau mota su je tasha kuma su hau mota, 'yan kamashin dai su za su yi linkin ɗinsu up da direbobi a ba su motoci su. Saboda a lokacin ai yawo ake na tallata kai.
Mm.
Fafutuka ake na a hiddo kai, ba wai dan kuɗin ake abun ba. So ake sai an fiddo kai an gwanance tukun sannan a nemi kuɗin daga baya.
Mm.
To za a sauka tasha ba kuɗin, ba kuɗin. Ya taho da tawaga mutum 30, 40, 50, 60 har 70 bi ne ake yi.
In ya taho da kasan gari zai tashi. Tsakanin makaɗan shi da 'yan anshi da 'yan kallo masu bi ne, sai ya tafi da mutum 70 shi Shata. Kuma duk idan aka je sai dai a sauke wata mota da ake malodi, motar katako Allah na gani. Sannan a zuba mai waɗannan mutane, shi kuma ya hau gaba. Ya za a dai biya wannan kuɗin motar? To dole 'yan kamasho riƙa kamun ƙafa da su. Duk inda ya sauka. To dama 'yan kamasho saboda tsananin son shi da suke yi da kuma tagomashi da Allah ya mai da kwarjini, sai a ce mu direba ɗauka shi ka kai shi kyauta. Ba haka aka yi da Magaji mai ido ɗaya ba?
Uban ƴan kamasho?
Yi mana.
Dugunzuma.
Ta police, ta police wani inyamuri ne. Ya zo daga Onitsha ya kawo manja a nan Malumfashi, bakin hanya ƙofar gidan Alhaji Hada Malumfashi, tunda ainihin tashar take da. 1953 ne aka yi abun.
1953.
Da 53. Shekara 65 kenan yau. Ya zo ya kawo manja da ƙwara cikin motar nan ta katako. An yi mai lodin awaki, ya hau mota zai tafi. Ka ji fitina irin ta mutum yana son Shata. Ya jefa mata giya, wallahi sai ga Shata ya bullo. Zai ce Tuge wajen Mamada ɗan Sambo. Daga ina kake? Suka ce, ya ce daga Bakori yake. Sai Magaji ya waiga, ya waiga, ya ga shi mai ido ɗaya, sai ya ga Ba mota.
ba mota.
Sai ya ce mu wannan inyamuri da zai tai Ushe, daga Malumfashi zuwa Tuge, tahiya ce ko ƙasa su tahi. Ko a ƙasa sai su tai kafin isha'i sun kai. Shi ko wannan fa Onitsha fa zai tahi wa, kuma an gama lodin awakin nan. Saboda haka sai Magaji ya ce mai sauke awakin duk, sai da aka sauke su. Ya ce mai ka ɗauki yaran Shata ka je ka kai su, da Shatan ka je ka kai su Tuge.
Tuge. Ka dawo.
Ka dawo sannan ka ɗauki Ka ɗauki awakin ka je Onitsha.
awaki. La hawla wala quwwata.
To a lokacin kuma ɗan kamasho in yi magana baka ikon tadawa. Yanzu ne duniya ta riga ta canza, kowa rena kowa, kowa rena sana'a kowa, da kowa da matsayin shi. Ɗan kamasho shine uban gidan direba. Direba in sun kai 100 a wuri, ɗan kamasho shine shugabansu, kuma ba su da ikon ɗaga hannu. Shi zai ce musu ga yanda za a yi. Shi zai ce ga yanda za a yi, ba direba ba ka da iko.
Da motar ka kuma.
Da motar ka kai direban, ɗan kamasho shi ke iko da kai. Haka Allah ya tsara abu.
Ya ce ga inda za ku je kawai yau.
Yanzu ne kawai abin ya lalace.
Aka sauke wannan awaki.
Saboda haka aka sauke awaki, aka zuba yaran Shata ciki. Da aka gama lodi, aka gama komai, je ya gama ƙirga su, shi Magaji mai ido ya hau saman mota ya gama ƙirga su. Shata na gaban mota, ta police na ya yi abu nan. Sai ya waigo sai ya ce ma Shata, to na ƙirga yaranka. Sai ce ka gani mutum nawa ne? Sai ce mutum 44 ne na ƙirga. Sai ce ito ba mamaki da muka zo nan Malumfashi mutum bakwai sun biyo ni, tunda inda ne wasa jiya da kuma inda ne wasa Bakori na samo additional yara sun biyo ni, amma ni dai 37 na san na zo da su. Da su muka kwana Bakori da kuma nan Malumfashi. Yanzu tunda ka ƙirga 44, ka ga bakwai sun ƙaru ko? Yace duk inda naje kuma ka ga yanzu ban da ikon sauke su. Sai Shata yi haka ya karkace. Sai ce nawa ne kuɗin mota su kenan? Duk da ni mu 48, a 45 duk da ni. Sai zai zaro kuɗin kenan shi Shata yana tambayar Magaji nawa ne kuɗin. Sai Magaji dahe hannu ne. Sai ce haba Alhaji Mamman Shata, ai ka yi ƙarfin wannan. Kamar ka kai da yaranka za a je a kai ku Tuge, ni ban da ikon zan kai ku kyauta. Ya ce mai da kuɗin. Yana mai da kuɗin sai ya ce ma wannan inyamurin, kai ta police. Sai ya ce Allah shi baka nasara. Shi fa Magajin yana daga can waje wa, amma yana nan ɓangaren Shata, wajen nan ɓangaren mai zaman banza. Ya ce kai ta police. Sai ya ce Allah shi baka nasara. Sai ya ce wannan Shata ne, ja shi ka je kai da yara ne, shi da yaran shi ka kai su Tuge ka dawo, sannan ka ɗauki awaki ka tai Onitsha. Ba ku kuma ba za a biya shi kuɗi ba. Ka san Allah sai da ya haka ya ɗan duka zai ce na gode. Shi alfarma ce wurin shi.
Magaji ya sa shi aiki.
Magaji ya sa shi aiki dan zai mai wani aiki na alfarma na kyauta. Alfarma ce. Ka dibi irin Najeriya da take a da.
1953.
1953 an yi zaman arziki, an yi zaman amana tsakanin direbobi da 'yan kamasho da sauransu. Ya sai da haka ce ranka, na gode, na gode, Allah saka da alheri. Shi inyamurin. Kawai Shata na gana haka kawai sai ya ce ya jefa mata giya zai ta yi. Sai ce kashe ta. Ya riƙe mai hannu, ya ce kashe, ya ce kashe, ya ce sa makullin a aljihu. Inyamuri ya sa makullin a aljihu, bai san abin da Shata ke nufi, kawai sai ya sako. Sai ya ce duk uban da ke cikin motar ne ya sako nan ƙasa. Duk wanda ke cikin motar ne ya sako. Ai kawai da sai suka sako ƙasa, kawai sai aka sa waƙa. Da la'asar, Magaji mai ido ɗaya, shugaban 'yan kamasho, Magaji mai ido ɗaya.
Wato daga wannan alabata da aka yi.
A ta biyu ce. Ta biyu ce. Ai yayi mai ita amma bata kai ga shiga rediyo ba.
'Yan watanni kaɗan kafin ai mai wannan ta wannan ranar.
Eh.
Amma kuma ranar Juma'a ne aka yi wannan abu, kuma kada ka mance ran Juma'a kasuwar Malumfashi ke ci. Kuma nan bakin hanya ne yana ta waƙa ana ta rasa kalangu. To sai mutane sai suka riƙa baro shagunansu suna zuwa nan kallo. Ba sai aka fara yi masu sata ba a cikin shaguna. To 'yan doka sai suka lura da Shata suka ce kai ka fa haɗa tashin hankali ba cikin tasha da kasuwanni cikin kasuwa. Gashi can an fara yi wa mutane sata kuma mutane sun ji ba su iya ɗaurewa sun zo kallon ka. Nan kuma motoci aka yi ta sa suka yi ta gosulo wuri ya biyo rincaɓe. Ai kawai daga nan sai Shata ya tsalle ya faɗa cikin mota sai ya ce ma Inyamuri ja mota mu je. Motar na gudu suka yi ta hawa yaran. Aka tai aka kai su tuge. Shi ko wancan lokacin da aka yi wancan waƙa tashi ta farko, ai abin da ya ja aka yi ma Magaji waƙa.
Mm.
Wani abu ne wanda bai kai ma ya kawo ba, wanda in ka je yanzu ma sai ka yi dariya.
Mm.
A nan Welcome Hotel
Mm.
cikin 19 wajen 49, shi dai ƙaramin ɗan kamasho ne. Saboda akwai Sidin Gyaza yana gaban shi, akwai sarkin tasha Baƙon Malam yana gaba ne, akwai sarkin tasha Ɗan Ƙyaƙyau yana gaba ne, sannan kuma akwai Haba Litinin Indo shi ma yana gaban shi, amma shi ɗan ƙarami ne a cikinsu.
Mm.
To da daddare suke kore hili a nan Welcome Hotel.
Mm.
Sai suka lura 'ya'yan masu hali ko kuma masu sana'o'i na kirki suna so su ba Shata kuɗi fan 2, fan 3, fan 4, su hana shi ma ɗiyan talakawa waɗanda ba su da ko kwabo waƙa. Ka zo da kuɗin ka sisi ko taro, kana so ka ba Shata dai maka waƙa, amma wani mai fan 2 ya hana. To sai Magaji sai ya anshi makarofan sai ya yi kore hili tukun. Sannan ya anshi makarofan sai ya ce to ba mu yadda wannan bawan Allah ya zo Malumfashi amma ku ɓata mu gari. Da masu hali da marasa hali dukkan ku bori da ake matsayi dukkan ku Shata kuke so. Kai da ka zo da fan 2, wannan da ya zo da sisi, shi inda shi ke da fan 10 da ya ba Shata. To amma dan dai bai da su ne. Saboda haka daga yanzu duk waƙa ka ta wuce fan 1. Duk abin da ka zo ba Shata kowa ya kai ko ɗan ɗan Galadiman Katsina ne hakimin Malumfashi kai. Na sa doka kar ta wuce fan 1.
In ji Magaji.
In ji Magaji mai ido ɗaya. Duk abin da za ka ba Shata kada ya wuce fan 1 saboda shi ma mai ƙaramin ƙarfi ya samu abin da zai ba da. To daga nan yana miƙa ma Shata makarofan sai ce Magaji mai ido ɗaya. Shi kuma kaji asalin waƙa tai.
Daga wannan dalili.
Daga wannan shela da yayi kaji asalin waƙar shi. To mu koma kan waccan waƙa ta Ta Bawa Direba.
Bawa direba. Mm.
To shi Bawa ka san na ce maka mahaihi ne ana ce mai Malam Muhammadu sun yi zama da Sarkin Katsina Dikko.
Mm.
To da suka gama abin arziki nan sai ya posting ɗin shi sai ya koma Musawa. Ya zama sarkin fadan sarkin Musawa.
Mm.
Daga baya sai aka maido shi sai ya zama Galadiman Ƙira. Wani ɗan gari ne na nan kan hanya kayan ka shiga Musa in ka wuce Matazu.
Mm.
To sai ya ɗauki bawan sai ya tafi da shi. Shi dama Bawa nan aka haife shi a nan Katsina. Amma da shekara 5 aka tafi da shi can.
Mm.
Shi Bawa ya ce ya fara ganin wasan Shata yana da shekara ko sha nawa ne. A nan jiƙan shi lokacin Shatan ya zo wajen wata mai kitso, wata kaka tai ana ce mata Hadiza.
Mm.
To waƙa tai shi Bawa lokacin da aka yi bikin shi lokacin da ya auri wata Hauwa 'yar tsohuwa. Waƙa tai shi Bawa ita ce ai an yi wa direbobi kamar uku zuwa huɗu kafin a yi ma shi Bawan.
A waƙar Bawa.
Eh, kaga an yi ma Sakana da Faɗi da kuma shi da Faɗi direba wani inyamuri wanda ya zama a Bakori.
Mm.
Da Faɗi da an yi magana sai ce ka ai duniya da faɗi, to shi yasa ake ce mai da Faɗi, shi bai iya Hausa ba.
Mm.
To Saka Alhaji Saka ɗan Yarabawa wanda daga baya zama sarkin Huntuwa. Shi ne karan mota ce daga baya shi ma sai mota. To da motar da Faɗi da shi kanshi da Faɗin da kuma Alhaji Saka duk an yi masu waƙa da salon wannan anshi na waƙar Bawa. Ɗan Sukunu direba na Damagaram kaga an yi mai waƙa da salon waƙar Bawa, da salon anshin waƙar Bawa. To daga nan kuma sai in wannan a kawo na Guga mai biri da barewa shi ma wani inyamuri ne.
Mm.
Amin haba ga yana da suna Lamis Bayarabe ne.
Mm.
A kawo na Guga mai biri da.